Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin na tattaunawa da ke zuwa muku a wannan kafa ta Kaftan TV Abuja, wanda a yau ni Al'amin Ciroma zan jagoranta. Shirin dai, kamar yadda aka sani, shiri ne da ke tattaunawa kan batutuwa da daman gaske, inda za a gayyato masana da kuma masu fashin baki akan kowane irin maudu'i. A yau muna tare da shugaban haɗakar ƙungiyar matasan Arewa, Comrade Mujahid Musa Zaitawa. Comrade, barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallo, a yau za mu tattauna da shugaban haɗakar ƙungiyar matasan Arewa akan wasu matsaloli da suka taso, musamman a daidai lokacin da ƙungiyar dattawan Arewa, wato ACF, ta yi gangami da kuma taron yin murnar cika shekaru 25, wanda taron ya samar da abubuwa da daman gaske, ciki har da gudunmuwa da kuma tara kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, wanda kuma a gefe guda ita ƙungiyar matasan Arewa na ganin ba dai girin-girin ba, wai an ce ta yi mai. To koma dai me, ku biyo mu a cikin wannan shiri, za ku ji fashin baki da za mu yi akan wannan maudu'i. Thomas kallo, barkanmu da dawowa. Comrade Mujahid Zaitawa, bari mu fara da share fage akan wannan maudu'i da muka gabatar. A cikin 'yan watanni ko kuma satuttukan da suka gabata, ƙungiyar dattawan Arewa ta shirya taro na musamman, ta yi gangami, an yi abubuwan ban mamaki, an fito da tarihi, an ma samar da gudunmuwan kuɗaɗe, wanda kuma duka an yi ne domin a kalli ita kanta Arewa da kuma matsalolin da take fuskanta. Sai dai kuma jim kaɗan muka yi ta jin bayanai da rahotanni daga gare ku, ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasan Arewa, cewa har yanzu dai ku kamar ba ku gamsu ba ne, ko kuma yaya lamarin yake? Bari mu so ji daga gare ka, ya kuka kalli taron da a farkon farawa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al'ummar Najeriya, musamman Arewa, ina amfani da wannan dama miƙa godiya ta gare ku bisa addu'o'i da kuke mana wajen jajircewa akan kare muradan Arewa da kuma kare martabar al'adunmu da addininmu wanda suke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Da farko dai ina so in tabbatar da al'ummar Arewa, tun daga lokacin da Allah ya ƙaddara rasuwar Sardauna Ahmadu Bello, Allah ya gafarta masa, da shi da Tafawa Balewa, muka samu kanmu a cikin wani yanayi na tashin hankali, na firgici, wanda dalilai da musabbabin kashe wa'annan bayan Allah shine masifar da har yau muke fama da ita a Arewa. Saboda lokacin da Turawan colonial masters ɗinmu suka zo daga renon Ingila, sun sama al'adunmu da addininmu Arewa tare suke tafiya kafada da kafada. Su kuma a lokacin abin da suka yi wa colonizing ɗin jihohin Arewa a ƙasar Afirka shine sun kafa empire ta Turanci a ƙarƙashin missionaries. Sun zo sun samu Afirka a babu addini. Saboda haka tunda suka gane Afirka babu addini, sai suka shigo mata da maganar addini, suka ɗora iliminsu akan addinin. Mu kuma da suka shigo jihohinmu na Arewa, sai suka same mu da al'adunmu, suka same mu da addininmu. Saboda haka wannan shine ƙalubalen da ya sa suka koma da baya, suka canja shiri, suka dawo 1914, shine amalgamation da aka yi na 1914.
Haɗaɗɗiyar ƙasa guda kenan.
Guda. Suka Kalli taswirar mu ta Afirka ta Arewa, suka kalli zamantakewar mu, sai suka yi kudancin Najeriya, suka yi arewacin Najeriya. Kuma suka sun sani cewa su kudanci Kiristoci ne suka fi mafi akasari, mu kuma arewa musulmai ne mafi akasari. Sai aka yi juyin waina, aka haɗa mu. A madadin a bar mu tsakaninmu da Nijar, sai suka ware Nijar, suka bar wa Faransa mulkin mallakar Faranshi. Mu kuma arewa suka haɗe mu, suka haɗa mu da kudancin Najeriya, shine South South da South East da South West. A lokacin ana kiranta Southern Region. Mu kuma gaba ɗaya Kudanci kenan.
yankin kudanci kenan.
Mu kuma Northern Nigeria ana kiran mu, muna da North West, muna da North East, muna da North Central, sai suke kiran mu Northern Region. So wannan haɗaka da aka yi ta amalgamation na 1914, sai suka yi amfani da ƙabilu guda uku a matsayin sun discovering ɗin sama da addini, al'ada, tribe da ethnicity guda 200 da wani abu. Sai suka ɗauki Inyamurai da Yarabawa da Hausa Fulani, suka ce da su za su zauna.
Da Hausawa.
Suka ɗebi 'ya'yansa suka zuba a mulki, a karatu. Shine aka yi middle school, aka yi elementary school da ita da middle school. Aka yi gaggawa wajen koyar da mu ilimin da su shekara 100 kudancin Najeriya suna da wannan. Ita ta haifar da kashe su Sardauna. Bayan da aka zo ba da independent 1960, sai Turawan mulkin mallaka suka ɗauki mulkin suka bawa hannun 'yan arewa. Su kuma Inyamurai suna ganin sun fi shekara 100 da mulki a hannunsu, don me za a ɗauki mulki a bawa arewa? Su kuma kyakkyawar alaƙa ta colonial, British colonial masters, ta harkar gyada da auduga da fata da suka zo suka mora during da ake Industrial Revolution, bayan an daina sai da bayi, sai suka zo suna siyan gyaɗanmu da auduganmu suna zuba a jiragen ƙasa. Lokacin da suka turo S. Ambrose, kafin ma su turo gwamnan lardi shine Lord Lugard, sun turo S. Ambrose, ya zo a matsayin kamfanin British Trading Company. Shine aka yi merger da 'yan arewa, wanda su Alhassan Ɗantata, Allah ya gafarta masa, baban Alhaji Amin Ɗantata, kakan Alhaji Aliko Dangote, su kuma suka yi partnership, aka kafa UTC, United Trading Company. Saboda aka cinikayyar gyada da auduga da fata ita ce tsakanin Turawan Ingila da arewacin Najeriya, ita ce tsakanin Turawan arewacin Najeriya da Northern West African Trans-Saharan Trade, wanda ya yi routing tun daga Mali, Burkina Faso har zuwa Morocco da Algeria da Nigeria. Wannan shine West Africa Trans-Saharan Route. Shi kuma shine dalilin shigowar Larabawa daga Morocco da Algeria da Egypt, suna kawo alkyabba, suna kawo kayan kwalle, doki wanda sarakunan mu suke amfani da su. Wannan ta haifar mana da ci ma bayan da muka samu bayan duk su Sardauna sun zo sun karɓi mulkin Najeriya, sun ɗebo 'ya'yan talakawa. Abin takaici, su ma yadda aka yi musu, aka promoting ɗinsu akan 'yan kudancin Najeriya, su ma suka yi wa 'yan arewa wannan promotion ɗin domin su karɓe madafun iko. Suka zo da policy wanda aka kafa ABU Zaria, aka kafa BUK. Duk wani ci gaba a zamanin Sardauna aka same shi, amma bayan Sardauna baya nan, sai kuma gaba ɗaya tarihin Sardauna wai ya zama sai dai a kwatanta bayani akan Sardauna, amma ba wai wanda ya gaji Sardauna ko ya abin da Sardauna ya yi ba.
Musamman a halayen da
To, duk wannan waɗanda suka zauna suka kafa wannan Northern Elders ɗin da ƙungiyar Tuntuɓa, ina mamakin kansu. Yau a ce an yi taron shekara 25, ko yaro ka haifa wallahi ya balaga, kuma bayan ya balaga ma ya isa aure. Babu wani legacy irin na Sardauna da za a ce Northern Region ɗin nan su yi kama kama a matsayin elders na arewa, su building wata makaranta wacce sun san inflation ɗin population ɗin mu karuwa yake na yara matasa, future generation. Su kafa wata makaranta da za a ce Northern Elders Primary, Northern Elders Secondary, Northern Elders University. Okada, Lucky Igbinedion ya je ƙasarsa ta Okada ya gina university. Rochas Okorocha ya zo arewa ya gina primary da secondary a duk state ɗin da yake cikin jihohin arewa, daga Imo State, Imo a kudancin Najeriya. Wannan ita ta bani takaici, ita ta bani bakin ciki. Mafi akasarin 'yan siyasar da suke cikin wannan dattijan arewa, mafi akasarin wanda suke neman mulki.
Wanda har da wani abun kunya, mataimakin shugaban ƙasa na wani ɗan takara yana da university ɗin kansa, amma private university, kuma most expensive private university. Amma in an magana sai ce yana wakiltar Arewa. Takarar da yake ma wai ƙuri'ar Arewa yake wakilta. Akwai ɗan takarar shugaban ƙasa a yanzu a babban jam'iyya da shi ma yana da private university a garinsu, babbar university, amma ba ta 'ya'yan talaka ba ce. Duk wanda ka gani yana makarantar sai dai a biya masa kuɗi sama da miliyan 3 ko miliyan 5 a wata 3 ko wata shekara. Ya ilahi, wa'annan mutanen su za mu ƙara ci gaba da yadda su ci gaba da jagoranta mu bayan shekara 25? A ɓata lokaci akai. Kuma abin takaici, zaman da dattijan nan suka yi, aka tattara musu kuɗi sama da naira biliyan 9. Ga matsalar tsaro a Arewa, ga matsalar rashin wuta a Arewa, ga matsalar rashin ilimi a Arewa, ga matsalar rashin noma na wannan harkar banditry ɗin da suka zo suka kakkashe mutane, wanda suka haifar mana da insecurity. Daga insurgency aka juya abin ya koma insecurity domin ya yawa a cikin jihohin Arewa. Amma suka zo suka zauna taron nan, babu wakilcin neman matasan Arewa a ciki, ballantana su san mu yi addressing ɗin meye matsalolinmu. Wannan shi da dalilin nasa muka je muka haɗa gwiwanmu, muka yi haɗaka da duk waɗanda rukunin matasan nan, domin muna da ƙalubalen da ya same mu a baya. Mun ga irin wannan ƙalubale na rashin haɗin kan dattijan Arewa. Aka zo za a ci mutuncin Dangote. Wata ƙungiya ta siyasa, domin ƙungiya ce ta NGO amma ta juya ta koma ta siyasa, NGO ce ana kiranta PENGASSAN, ta zo take cewa tana barazanar dakatar da Dangote saboda ya dakatar da ma'aikatansa wanda shi ya ɗauka kuma a private organization, ya zo ya investing na ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Wanda abin takaici, wannan Faruk ɗan ɗan Arewa ne, ɗan Arewa ne, amma shi ya favorizing na lalacewa da durƙusar da Kaduna Refinery, Warri Refinery, Port Harcourt Refinery, domin ya arzita wa'insu mutane da yake karan farautar Turawan Yamma da ake zuwa ana siyo
Kafin mu je ga nan, a cikin bayanin
Amma dattijan Arewa, barin karasa maka, dattijan Arewa duk azabar da Faruk yake gadawa Dangote, ba su kira Faruk a matsayinsa na ɗan Arewa sun taka masa birki ba. Ya ilahi, waye shi?
To, kafin mu je ga wannan, a bayanin ka ka nuna cewa taron da dattawan ƙungiyar dattawan Arewa ta yi bata aika goron gayyata ga shugabannin matasan ƙungiyoyin matasan Arewa.
Saboda matsalar Arewa mu matasa
To yanzu wani zai yi mamaki a ce wannan taro da aka yi, ƙungiyar tunda an kafa ta ne a shekarar 2000 zuwa yanzu shekaru 25 kenan da ta yi. Kafin a je ga ranar taro, kowa ya ga irin yadda take ba da goron gayyata nan da can. A daidai lokacin, shin akwai wata hoɓɓasa da ƙungiyar ku ta yi a matsayin ku na haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasan Arewa cewa ku nusar da su har yanzu fa ba a ba ku goron gayyata ba?
Alhamdulillah, mu a iya fahimtar mu na matasan Arewa, mun ga irin ƙalubale da ya faru akan waɗansu da suka yunƙuro yayyenmu akan irin wannan samarwa Arewa canji. Lokacin da kudancin Najeriya, Yarabawa Southwest, suka kafa gwamnoninsu, suka zauna suka yi meeting, suka ce sai sun kafa rundunar tsaro a Southwest, ita ce ake kira Amotekun.
Amotekun.
Yawwa, Amotekun ɗin nan ita ce ta yi rawar gani, har yau babu barazanar rashin tsaro a Southwest. Sun ɗinke baraka su wannan gwamnoni da political leadership shine ajandar da Yarabawa suka ɗauka, ita ce ta kawo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban Najeriya. Kuma gwamnoninsu suna da bambance-bambancen jam'iyyu, amma akan al'adarsu da tsarin shugabancinsu na political leadership ba su sauka ba, da shugabanninsu suke tafiya kuma tare suke gudanar da komai domin su ceci al'ummarsu. A nan yanzu ake rage-rage wajen barin jihohin Arewa a baya, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren noma. Yau har jihar Legas ta kamfa kamfanin fata, wanda na jima a sana'ar fata, na ya sami experience sama da na shekara 30. Ni nake jema fata a kamfaninnika a Najeriya. Nake tun ina siyo ɗanya ana kiranta yarab, in kai ta kamfani a duba, ana kiran wani kamfani Kaftan.
Wanda Brazilian ne suka zo suka gina, amma sai da Kaftan, Kaftan, sunan kamfanin Kaftan na Brazilian ne, a nan Sharaɗa yake.
Kaftan TV kenan ko?
Mr. Charkis shi yake duba min fatar, har ta kai na alaka da Turawan Spain a lardin Barcelona. Na shiga har cikin Catalonia, ana kiran wani ƙauye Vic. Na ɗauko wani kamfani, family ne wanda suke da arziki akan harkar fata, ana kiransu Curtidos Codina family. Su ne na uku a arziki a duniya a yanzu bayan Rockefeller family, sannan da shugaban ƙasar Italy Valentino ɗin nan, sai kuma su a arziki a duniya.
Ta ɓangaren fata Kenan.
Berlusconi. Berlusconi, sai Berlusconi family.
Ta ɓangaren fata kenan.
Fata.
Naji.
Da arzikin kasuwanci, ai family affairs nake magana. Rockefeller Foundation su ne number one, number two Berlusconi family, sannan kuma wa'annan family din, har royal family din na Saudi Arabia ba a sassa cikin rukunin arziki, domin ba su da masana'antu, kawai arzikin man fetur ne da su suke investing. Yanzu Dubai ta yi investing akan harkar tourism, amma cash liquidated billions of dollars wanda ake juya kuɗi suke shiga ko ina a ƙasashen duniya, suka yi manufacturing na kamfanin da ake production. Wannan Curtidos Codina su ne na kusan na uku. Na ɗauko su na kawo su jihar Kano. Da na kawo su jihar Kano, na sa na yi alaƙa, na haɗa su alaƙa da gidan kamfanin Baba na Bego ake jima fatar. Daga ƙarshe kamfanin nukan nan da economic crisis da 'yan siyasa suka karɓi mulki, sai wuta ta ɗauke a arewa. Dole kamfanin nukan nan suka yi shakin.
Suka durƙushe.
Bankunan da suke ma'amala da su, akwai Savannah Bank, aka rufe kan bankin a zamanin Obasanjo da kuɗaɗensu billions of naira. Haka suka haƙura, suka ce Najeriya kamar suna zargin ma ƙasa ce wacce ake ƙwace mutum kuɗi, domin baka da security akan dukiyarka. Sai daga baya Allah ya ƙara da aka zo aka yi PenCom, AMCON, wacce cewar in kamfanin duka sun durƙushe ko bankuna sun durƙushe, za a biya ka kuɗinka. So wa'annan abin da yasa nake bada wannan misali, dalili guda biyu ne. Dattijan nan su suka yi shekara 70, 80, 90 sun ƙi da su buɗa mana ko gurbi ne su ba mu a cikin majalisar.
Ko matasa kenan.
Mu matasa. Wannan abu shi ke mana ciwo, shi yasa ba mai ƙasa a guya ba, muka kalli wannan abin da fushi, domin an zo an zauna an tara kuɗaɗe, ba a kalli me za a yi da kuɗin domin inganta arewa ba. Na farko dai ƙalubalenmu rashin wuta, ƙalubalenmu rashin tsaro, ƙalubalenmu rashin ilimi, ƙalubalenmu rashin sana'a.
Fatara da
Ga kuma noma. Wannan harkar noma kaɗai ita ce ta sa lokacin da wannan PENGASSAN ta zo za ta yi wannan abu, da na ga 'yan shugabannin arewa sun kasa ɗaukar mataki, mu ƙungiyar matasan arewa mu muka shirya zanga-zanga, muka tafi gaban majalisar tarayya, muka kulle ƙofar majalisar, muka ce enough is enough. Muka ja kunnen PENGASSAN.
Wato tura Ta kai bango kenan.
Muka taka musu birki, kuma har yau wannan ne ya ƙwace Dangote. Kuma muka rubuta takarda a rubuce cewa Dangote ya tallafa wa harkar ilimi a matasa. Yau abin farin ciki, Dangote ya ɗauki nauyin duk wata jiha guda a arewa, ya ɗauki nauyin mutum 1000 da za su je su yi scholarship.
Gurbin karatu.
Gurbin karatu. Mun gode masa. Kuma wannan rana da ya mana, babu abin da za mu ce masa sai mu ce Allah ya saka da alheri, domin mu yanzu Dangote mun kalle shi a matsayin shine jigo da gatan arewa.
To, kun ce an tara makudan kuɗi a wannan taro da aka yi na dattawan arewa, kuma kamar yadda kuke zargi, kuna ganin kamar babu wasu abubuwa da aka ajiye a ƙasa da za a yi da waɗannan kuɗaɗe da aka tara. Shin ba ka ganin watakila wannan dalilin ya sa ƙungiyar dattawan arewa ta shirya wannan taro, saboda ta cimma, alal misali, a kwana-kwanan nan ƙungiyar ta ACF ta aikewa shugaba Bola Ahmed Tinubu takarda ta musamman domin wani yunkuri da ake na shigo da wasu kamfanonukan ƙasar Faranshi su zo har su samu gajiyar wasu kamar kuɗaɗe irin na haraji da sauransu. A nan gurin ƙungiyar ACF ta taka muhimmiyar rawa wajen tabbatarwa shugaban ƙasa cewa arewa fa tana cikin harkar, cikin wasu ƙalubale da suka shafi harkar tsaro da rashin ayyukan yi da matasa. To, watakila wannan na daga cikin muradun ita wannan ƙungiya ta dattawan arewa, ko kuma wani da zai kalla ya tunanin watakil Kun yi irin gajin haƙuri ne wanda nan sannan a hankali za su fito da nasu bayanai za su yi da kuɗaɗen.
Abin da nake so ƙungiyar dattijan Arewa ta sani, ko kuma abin da ya sami ke kalubalantar ta, matsalolin da suke gabanmu a Arewa sun fi ƙarfin a rubuta takarda a kai wa shugaban ƙasa. A ɗauki matsaya. Na farko, Arewa ba ta da blueprint, Arewa ba ta da master plan, Arewa ba ta da road map.
Rubutacciyar alƙibla da za ta tafi a kai.
Alƙibla da za mu tafi a kanta akan wayannan abubuwa. Ba za mu manta ba, tarihi a bayyane yake. Allah ya ji kan late Umar Musa Yar'adua. A seven point agenda ɗinsa babu wanda ta yi wa favour sai 'yan Arewa, domin inda ya ɗauko wannan tsari, kaso 85 na taimakon Arewa ne. Kuma yanzu a siyasance, ba dan ina tare da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba, ita gaskiya ce, idan ta zo za a faɗe ta. Late shugaban ƙasa Buhari shi ne ya shugabanci Arewa, wakilci Arewa shekara 8, wanda kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ya tallafa masa, shi ya ɗaure masa gindi, shi ya finance ɗinsa ya zama shugaban ƙasar Najeriya a lokacin da Arewa ta shiga rudu, kuma rudin da na ƙalubale ne na insurgency.
Harkar rashin tsaro.
Akan Boko Haram, har ta kai har an kai masa hari, Asiwaju ya zai ɗauke shi daga Kaduna ya mai da shi Lagos, har aka shiga kamfen, har ya zama shugaban ƙasar Najeriya, rayuwarsa tana Lagos. A wannan lokaci Buhari ya kamata ya tallafa wa Arewa wajen farfado da bankunanmu da suka durƙushe. A wannan lokaci Buhari ya kamata ya janyo teku wacce ta shigo ta River Niger da ake kira Abaro, wacce za ta rinka ɗauko ƙananan jirage suna kawo kaya, wanda kuma za a rinka sufurin harkar jiragen ruwa a Arewa. A lokacin Buhari ya kamata ya kalli aikin gina hydropower ta Mambila. Amma duk gaba ɗaya wayannan abubuwa, har da titin Abuja zuwa Kano, wanda ina cikin kwamitin da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya shine chairman Committee on Works and Housing and Power a wannan lokaci. Arewa ta kalubalanci cewar an bawa Bayarabe Works, Housing and Power. Buhari ya ɗauke power, ya ɗauko ɗan Arewa Sama'ila Mamman ya bashi. Amma abin takaici, aka ce an damfare wannan kuɗi, an neme su an rasa a hannun Sama'ila Mamman. Titin Abuja Kano, babu yadda Julius Berger ba su yi ba a wannan lokacin, tun da aka ba da kwangila a naira biliyan 157 a ƙarƙashin special intervention na daga fada shugaban ƙasa, wanda Sukuk take funding. Amma aka rinka tafiyar hawainiya da wannan ayyuka saboda mai an tura an canja game ɗin zuwa hanyar Kaduna zuwa Abuja da harkar kidnapping. Wannan ta sa Julius Berger suka firgita domin ana ɗauke ma'aikatansu. Ta nemi shugaban ƙasa ya ba su tsaro na sojoji, ba a daina ba a wannan lokacin. Amma yau gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta zo ta kalli wannan ƙalubalallukan, ta ce a ƙwace aikin ma daga hannun Julius Berger, a kirawo ɗan ƙasa, aka kirawo kamfani. Ni na je na supervision ɗin aikin. Permanent secretary mun sa Alhaji Kofar Mata, yana nan ɗan Kano ne a wannan lokacin, shine permanent secretary. Na yi masa video recording, na shiga wajen duk da ana magana insecurity ɗin, na je na yi supervision na oversight, na ɗauki bidiyo suna tare da wannan minista, ya tura masa ga irin go-slow da cunkoso da ake kwana 2 a hanyar Kaduna zuwa Kano. Mutane ba a hanyar shiga ba fita a lokacin, yasa aka karɓe, aka nemo wani kamfani HMM, aka bashi, aka ce jiya facin ɗaya hanyar, in ya so a rabu a rinka bin wancan, in ya so nan sai an kammala gyaranta. Daga ƙarshe aka samo kamfanin naka na ƙasa wanda yanzu suke kan project ɗin, an ci akalla kilomita 80 da wani abu a ciki. Wannan duk abubuwan mun yi ne da niyya ta ci gaban Arewa da kishin Arewa, domin ita ce hanya ƙwaya ɗaya kwal wacce an yi sabotaging wancan titin jirgin ƙasa da ya rage zirga-zirga akan wannan hanya. Shi ma sai aka sa 'yan ta'adda suka je suka kai hari na farko, aka zo na hari na biyu, aka zazzare kusoshi domin jirgin ya faɗi, mutane su ji tsoron hawa. Duk wannan ana yi ne domin rusa Arewa. Shi sa na kawo maka wancan misali da lokacin da gazawar da in har waɗannan mutanen za su rubuta takarda domin shugaban ƙasa ya gyara, me isa idan 'yan Arewa da suke jagorantar mu a mukaman gwamnati, shugabannin nan ba za su ja kunnensu ba? Wannan tsari da aka taho da shi, muna buƙatar leadership Na Arewa ya zama mun ɗauki sense of direction. Shi yasa da muka fasata ba mu ƙasa a gwiwa ba, muka zazzaɓo wa'yansu manya daga cikin wannan manyan na dattijan Arewa. Muka kalli matsalar tsaro, waye ya san experience yake da shi akan matsalar tsaro? Sai muka gano walin Alhaji, tsohon ministan tsaro kuma tsohon sakataren gwamnati na Najeriya, Yayale Ahmed. Muka je muka kai masa ziyara, kuma muka kai masa korafinmu, ya kuma karɓe mu hannu biyu, kuma muka tabbatar masa da cewa shi zai zama uba a tare da mu. Yanzu mun tsara takarda mun miƙa wa Alhaji Sani Zangon Daura, shi ma muna jira mu ji response daga gare shi. Sannan akwai Farfesa Ango Abdullahi, za mu ji response daga gare shi. Domin abin da ya sa muka kai wa shi Yayale Ahmed ziyara, shi a cikin wa'annan duk da cijan ba wanda ya goge da sanin harkar mulki, da sanin shugabanci, da sanin harkar tsaro kamar sa.
To amma kun tuntuɓi shi shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar dattawan Arewa, shi Alhaji Bashir Dalhatu, wazirin Dutse?
Abin da yake faruwa da wata fada ce, wata empire ce aka yi ta, aka yi caging ɗinsa. Na farko dai basarake ne. Na biyu, mun yi iya ƙoƙarinmu yadda za mu gana da shi. Shi sa ma muka yanke wa kanmu shawara za mu rubuta masa takarda a rubuce bayan mun fara kai wannan ziyara ga wa'annan dattijan da muka san su suna da experience sama da nasa. Domin yanzu ba maganar shugabancin ake ba, maganar idan gobara ta kama a gidanka ne, ko da wani irin ruwa ka zo ka kashe wuta. Yanzu shi kansa yana daga cikin dalilan da yasa in mun gama da wa'annan za mu rubuta masa takarda a rubuce mu kai masa, domin muna buƙatar audience da ya ba mu lokacin da za mu zo mu gana Kuma mun ba da shawara a baya a rubuce a yanar gizo na cewar akwai uba a Arewa, Alhaji Tanko Yakasai, da ya cika shekara 100, shine tsohon ɗan NEPU da ya rage mana a raye sawaba.
a zauna da shi.
Ya kamata su ɗauki nauyin bikin girmama shi. Takardar nan Su dattijan Arewa.
Suwa?
Takardar nan ta je bata je ba, Allahu alam, amma dai shi Alhaji Tanko Yakasai mun rubuta masa takarda kuma ya girmama mu, ya karɓi takardar nan, mun taya shi murna a kafafen jaridu, kuma mun sanar da ku kuma kun taya shi murna. Duk gidajen talabishin da channel AIT kamar yaƙi duk Najeriya sai da aka taya shi murna, kuma mu muka yi wannan aiki domin muna so a yi reversing ɗin wancan legacy na iyayenmu da kakanninmu da suka ɗora Arewa aka yi nasara. Amma wa'annan da aka zo sun an shafe tarihin rayuwarmu, ba mu da tabbacin rayuwar kanmu, ballantana ta 'ya'yanmu, ballantana jikokinmu. Su kuma yanzu abin takaici, duk wa'annan jagororin, kamar yanzu wannan matsala da ta faru ta wannan faru, abin da ake zargin sa sama da biliyan 2 da miliyan 300 kuɗin Najeriya da ya biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta, wanda abin takaici ga 'ya'yan talakawa suna fama da yunwa, yana girman kai, yana iza da rigar Arewa. To irin wa'annan bargurbin sun mai da harkar NNPC institution, domin manyan NNPC da suka saci kuɗin Arewa duk NNPC ne.
To amma duk da fitowar da ya yi ya bayyana cewa kuɗaɗen ya an samu kuɗaɗen ne daga tallafin da mahaifinsa, wato kakan 'ya'yansa, ya tanadar musu game da karatu, da dai ya dan faɗi wasu abubuwa.
Wannan ai ba za ka hana ba, amma dokar ƙasa a irin matsayin da yake kai lokacin da ya je code of conduct ya faɗa musu haka, ya faɗi wannan ta ai ba za ka yi aikin gwamnati ba ko kai waye. Yanzu shekaran jiya jiya nan shugaban ƙasa ya aiko da sababbin waɗanda za su maye gurbinsu, da mace guda ɗaya da namiji. Kowa ya gani, muna tare da su muka karɓe su, muka kai su gaban majalisar dattijai a ƙarƙashin jagorancin mai tallafa shugaban ƙasa akan harkar majalisa, Sanata Bashir Garba Lado. Ya miƙa su gaban kwamiti na upstream downstream na Senate wanda Sanata Kawu Sumaila yake wakilta.
Don a tantance su.
Take majalisa saboda mai gurbin Faruk, wallahi tallahi duk sanatan da yake wajen nan munna yake da tafiyar Faruk, har ta kai Adam Oshiomhole ya ce wallahi rawa ya rinka yi da ya ji an ce an cire Faruk. Allah ya isa tsakaninmu da Faruk, ya cuci Arewa.
Ya cuci sunan Arewa.
Comrade, bari mu dawo kan
Irin waɗannan mutanen su suka lalata mana Arewa.
Bari mu dawo kan
Domin a ce wannan lalacewa, zaluntar Dangote da ake so a durƙusar da shi, wanda ma'aikatan da suke ƙarƙashin Dangote sun kai mutum 400,000, durƙusar da shi kamar bomb ne kake so ka ƙara jefawa Arewa. Ba mu da wani wanda muke kallo zai iya tallafawa, Allah zai ganar da shi ya zo warware matsalar Arewa nan sama da Dangote a yanzu. A ce single handed wani Faruk shi zai riƙa kawo masa naƙasu, wanda yanzu kansa Dangote muna da kyakkyawan zato, mun ba shi wa dattijan nan shawara a ƙarƙashin shi Yayale Ahmed akan ya fito mana da hanya ta petrochemical ɗin nan da za a yi fertilizer, ya zo ya samar wa Arewa sauƙi akan takin zamani da za a zo a inganta noma a Arewa. Wannan shi da blueprint ɗin da mu yanzu muka fara rubutawa. Na biyu shine kuɗaɗen nan mun rubuta, mun gaya masa ba za mu yadda kuɗaɗen da aka tara a gina university ta
Wasu kuɗaɗe? Waɗanne kuɗaɗe kenan na?
Nan wannan dattijan da aka ce an haɗa ba za su tafi kawai a wani lissafi na ƙanzon kurege ba. Dole sai an laying foundation na harkar ilimi, sai an yi laying foundation ko harkar wuta, a je a nemo. Yanzu mun ba su shawara a nemo investors daga ƙasashen duniya su zo su faɗa abin da suke buƙata a Arewa. Ƙaro suke buƙata a Arewa, riɗi suke buƙata, waken suya suke buƙata. Mun san shinkafa dan mu ci ne, amma akwai soɓarodo, duk wa'annan abubuwan.
Su dai zo su samu abin da
sai a ɗauki kuɗin, sai a sai taki, a ba wa matasa wanda suka gama NYSC, a ba su land, tunda muna da arable land ɗin da za mu yi collaboration da gwamnoni su ba mu wuraren da wannan matasa za su sarrafa wannan abun. In so gwamnatocin su rinka siyan wannan, domin wannan harkar sai an yi partnership da gwamnoni.
Sai haɗin gwiwa.
Yawa, in aka yi wannan partnership din, yadda gwamnatin Lagos ta ce za ta rinka zuwa jihar Kano tana siyan fata, to ya zama wajibi mu ma gwamnoninmu su yi kamfaninnukan fata a Arewa, domin na san shugaban ƙungiyar fata na Najeriya, Alhaji Bashir Dan Kullum, yana da ma'aikata a ƙarƙashinsa sun fi mutum 3,000, wanda yake rayuwarsu, cinsu da shansu, kuma suna amfanar da sama da mutum miliyan 1 a cikin harkar sana'ar a jihar Kano kawai, ba ma a Najeriya ba. Ko yanzu, wallahi tallahi, ina mai tabbatar maka gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ta tallafa wa wannan bawan Allah wajen inganta rayuwar ci gaban kasuwancinsa da rage masa EEG da rage masa haraji wajen export da yake, ina mai tabbatar maka ƙarin ma'aikatan da za a samu da sauƙin rayuwar da za a samu ta al'umma ma Arewa ba ƙaramin ci gaba ba ne ba, domin harkar ita kanta fata tana daga abubuwan da ƙasashen duniya suke buƙata, wanda za su iya zuwa su zuba mana hannun jari akan solar ne ko su zuba akan hydropower, wanda kuma za a samu small scale industry a Arewa.
Masu ƙananan
ƙananan masana'antu za su farfado, kuma za su rage mana kaso 70 na rashin aikin yi daga Arewa, Inda ya wuta ta samu.
Daga Arewa.
Wannan shine kalubalen da muke kalubalantar gwamnatin jihar Kano. Ta tafi ta bar rini tana dukan taiki. Yanzu ga matsalar wuta da Kwankwaso ya samar a Challawa, amma gwamnan ya kasa delivering yadda za a kammala wannan aiki, ƙananan masana'antu a jihar Kano su samu. Shi sa kullum muke kallon cewar ta kowane ɓangare gwamnoninmu suna daga cikin wanda suka haifar mana da matsala. Yanzu daga fada shugaban majalisar ƙasa dake, shugaban ƙasa ya kawo budget a yau ɗin nan, kuma abin da yake faɗa dole ne ya zama wajibinsa ya yaƙi matsalar tsaro a Arewa a Najeriya.
Comrade, kafin mu je ga wannan, masu kallo, bari mu ɗan yi ratse mu ɗan sha ruwa. Idan mun dawo shirin zai ɗora, sai a dakace mu. To barkanmu da dawowa masu kallo. Idan yanzu kuke tafe, shirin tattaunawa ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma muna tattaunawa da Comrade Mujahid Musa Zaitawa, Wanda shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasan Arewa. A yau muna tattaunawa da shi akan ƙalubale, musamman irin halin da Arewa ke ciki, biyo bayan babban taron da ƙungiyar dattawan Arewa ta yi na murnar cika shekaru 25 da ƙungiyar ta dattawan Arewa ta yi a tana motsi a Najeriya. Comrade, kafin mu ɗan je hutun rabin lokaci, akwai bayanan da ka yi wanda zan so ka fito mana da wasu bayanai da ke ciki, musamman rubuta takarda da kuka yi inda kuka zaɓi wasu daga cikin dattawa kuma iyaye a nan Arewa kuka kai musu, ciki har da koke akan abin da ku kuke gudun kada taron da aka yi a baya da kuma kudaden da aka tara ya zama ba kamar yadda kuke zato ba.
ya zama taron shan
Bari mu ji, shin wannan yunkuri da kuka yi, waɗanne irin muradu kuke so ku cimmawa? Saboda wanda zai saurari wannan da wanda zai kalli wannan tattaunawa da kai, musamman bayanan da ka fito da su da tarihin da ka kawo, sai nuna ya mamakin shin a irin wannan lokaci da ake ciki, wani a kudaden da aka tara, ita kungiya ta ce ga abin da take so ta magance matsalolin da ke addabar Arewa, ga wata kungiya ta fito ta nuna cewa shin ƙungiyar ma ba ta da wasu shirye-shirye a yadda za ta ɗora kudaden da aka tara. To sai abin ya zama kamar ana kunun kubewa, wannan ya buga nan, nan a bugo mutane nan.
Haka. Alhamdulillah, abin da ya sa kuka ga al'umma mun shigo cikin wannan yanayi, domin mun yi gwagwarmaya a baya, mun je jihar Nasarawa, mun kalli kalubalen matasanmu akan matsalar shaye-shaye wanda suka zama abin annoba ce. Muka yaƙi wannan matsalar, muka yi taron masu ruwa da tsaki a jihar Nasarawa a Lafiya, kuma alhamdulillah sarakuna gargajiyarsu sun samu halarta. Muka tafi North East, jihar Gombe. Allah jikan Alhaji Aminu Ɗantata, sai da ya ba mu kuɗi wanda muka empowerment na mutum 600, 250,000. Wa'annan yaran da aka yi reforming ne daga harkar shaye-shaye suka dawo normal, su aka ba wa jari domin su ci gaba da kasuwanci. Kuma cikin ikon Allah, a lokacin duk 'yan kalare ake ce musu 'yan yaran, sai da ta kai sun yi suna a Arewa. Babu garin kalare yanzu fasa ma ciki su ƙwace ma wayarka ko kuɗinka. Wannan matsalar ta dawo Kano, sara suka dabdaba da kwacen waya. Muka ɗauko taro na masu ruwa da tsaki muka kawo jihar Kano, muka yi wannan taro, muka gayyato masana har da su Major Hamza Al-Mustapha da service chiefs suka zo jihar Kano. Muka kalli kalubalen, muka karɓi report ɗin nan, muka miƙa wa gwamnan Kano a wannan lokacin, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya faɗi, suka faɗi a cikin wannan, muka gano cewa wannan jejin na Falgore, 'yan Boko Haram ta nan suke shigowa jihar Kano. Aka yi sauri aka kirawo ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa domin shi ke wakiltar wajen. Aka yi sauri aka ɗau mataki, aka yi base na sojoji, ake koyar da matasa aikin soja a cikin jejin Falgore. Wannan ta hana wannan. Muka ƙara discovering a cikin manhajar da aka yi a jihar Kano, sai muka gano cewar yaran nan da keke napep a daidai sau suke amfani suna kashe mutane da daddare. Sai aka gwamna muka bashi umarni, shawara ya sa ƙarfe 10 a daina adaidaita sahu, domin sai ido ya ɗauke sannan suke aikatawa. Akwai matsalar shaye-shayen da aka gano wanda muka kira Janar Buba Marwa, shi ma ya samu attending. Aka ya faɗa a baɗalarsa cewar ana haɗa wani abu playboy na shusha da muka gano ƙwarori ne suke harkar sama da taban da kafe wajen guda 3,000 ne a Kano. Aka rufe su gaba ɗaya.
Shaguna.
Shaguna guda wajen 3,000. Haka ma shaye kamfanin da suke yin drugs, muka kalli matsalar da suke haifarwa, ashe kamfanin illegal operators suke a Kano. Muka kira taro na Senate, suka zo jihar Kano a Bristol Hotel.
Sai aka zo aka yi taron.
Aka yi taron a jihar Kano. Bukola Saraki na Senate President. Muka ɗauko wannan taron muka kawo jihar Kano, aka kalli ƙalubalen, aka ce a lokacin ne Sarki Sanusi yake faɗa, yana sarki a wannan lokaci, yake faɗa cewar codeine ne yake haifar da wannan mata suke kashe mazajensu saboda sun fita daga hayyacinsu.
Muka yi sauri muka ɗauki wannan ƙalubalen muka kai gaban majalisa. A lokacin Allah ya kaddara Bukola ya bari majalisa ta tara, Ovie Omo-Agege yana shugaban mataimakin shugaban majalisar dattijai. Muka ɗauko NGO, ni ne finance ɗinsu. Akwai wata mata da ta haɗa mana collaboration na NGO, ana kiranta Hajiya Maryam Lisfada. Ta haɗa mana NGOs ɗin, muka ɗauko bill ɗin muka kawo gaban majalisar ƙasa. Majalisar ƙasa ta yi, Ovie Omo-Agege ya jagoranta, aka yi amending bill ɗin, kuma ya zama cewa hukuncin kisa ne, domin wancan mulkin dokoki ne na sojoji, babu tara ce, babu hukunci. Shi sa abin ya zama rampant yau.
Ko ina kenan.
Kwarai ko, amma yanzu dokar da aka yi har ta raping mu muka ɗauki nauyinta. Mun kalli, muna da blueprint ɗin ya za a yi a magance wa'annan source na matsalolin da suka haɗu suka zama time bomb ga matasan arewa, domin sai ka warware matsalar shaye-shaye sannan za ka ma iya kallo ina ma za a sa gaba, domin an canja tunanin matasa. Ana kuma koyar da su.
To wannan yana daga cikin muradun da kuke so ku cimmawa yanzu?
Yi, ƙwarai.
Har yanzu fa.
Na farko kenan. Sai talauci. Talaucin nan kuma a ka'idar shugabannin sun bari gwamnoni sun taken over na leadership a hannun. In ka zama gwamna a jiha, sai abin da ka ga dama kai, ba wanda ya sai hana ka, ba mai tsawatan maka. An ba gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta ba wa gwamnoni kuɗaɗe na state and local government, amma sun haifar wa da local government talauci na ba gaira ba dalili. Kuma ana tsoron a gaya wa gwamna magana, sai tura yara gidajen rediyo su rinka zagin ka. Duk gwamnoninmu na arewa yanzu abin da suka koma kenan, sai a ɗauko cin mutunci da ɓatanci a ɗora maka.
In ka ce duka, kana nufin babu waɗanda?
Babu nagari a cikin gwamnonin arewa kaf akan harkar autonomy. Ba wani gwamna da ya fito ya ɗauki kuɗin local government ya ba wa ciyamomi ya ce su je su warware matsalolin da al'umma su suke ciki har yanzu.
To amma
Kuma ko yau shugaban ƙasa a majalisa abin da ya faɗa kenan, ya ce yana umartar gwamnoni su bi hukuncin da Supreme Court, kotun Allah isa, ta yi na wajen bawa ciyamomi haƙunansu domin a rage talauci. Amma yau mutanen nan su suke siyan gidaje, su suke duk wani, 'ya'yansu suna kyautan motoci, 'ya'yansu sun koma suna riding bike, suna hauka a gari. Yau duk wannan bala'in da ake ciki a Kano, na baka misali, abin takaici, ciyamomi na local government an je ana empowerment, birnin da yake da yawan population, yaran mu sun zama 'yan sara suka, harkar daba, waya ba za ka yi daga ba ƙarfe 7 a cikin ƙwaryar birnin Kano, sai dai a fasa ma ciki a ƙwace waya. Iyaye ne suke fitowa suna kuka, kuma in ka kai kara ko yaran aka zo aka kama wanda suka kai kara a community, yaran za a sake su daga baya domin yaran 'yan siyasar gwamnatin ne. Daga baya kai ma za a zo gidanka a kashe ka. Har shugabannin vigilante ake kashewa a jihar Kano. Yau gwamnatin jihar Kano ta siyasanta da harkar Hizba. Duk wata gwamnati da ta zo tun zamanin Shekarau aka yi Hizba ya kafa ta, gwamnatin Kwankwaso ta zo ta tafi da su. Amma yau an zo an selection, an ce sai 'yan Kwankwasiya ne. Sai da gwamnan da kansa yanzu da wannan case ɗin ya taso, da aka zo gaban shugaban hukumar tsaro da farin kaya, yake cewa bai ma san an cire mutum 12,000 daga harkar Hizba ba. Yau akwai hukumar da shugaban kasa ya bada umarni ta forex ɗin nan ta 'yan vigilante a kafa. Yanzu haka na zauna da su, muna ƙoƙarin bill ɗinsu a kai wanda za ya zama direction ne wanda muke neman arewa domin su kula da jejika, mafarauta su kula da jejika, domin yana daga cikin ƙudurin da yanzu muke so mu sanar da wannan majalisar dattijan. State police, kalubalen da yake da shi, sai a siyasa za a ga illar, domin in ka zo ka ce ba za ka yi abin da suke so ba, za su isa a kashe ka. Saboda in ka bari 'yan sandan gwamna suka zama suna da bindiga, to ka ba su lasisi da kisa. Amma yau idan ya kasance cewa wa'annan 'yan mafarauta suna ƙarƙashin kulawar hukumar sojoji, tunda tare za su yi aiki, su suka san jejikan, sannan tunda su suka san jejikan, ya zama cewa suna tafiya kafaɗa da kafaɗa da sojoji, domin makaman a nan ne za su iya koya musu training ɗin yadda za su riƙe makaman, domin wa'annan 'yan bandit ɗin suna da muggan makamai a cikin jejika, wanda kuma in an tafi a wannan yanayi, ba mu ba, ba 'ya'yanmu ba, we are not safe. Arewa ta ƙare. Mun ga darasi akan Sudan, irin wannan matsalolin su suka haifar da wannan matsala a Sudan, kuma is an international conspiracy, domin wuraren da ake haifar da wannan abun kilale kowa ya sani. Mu daina yaudarar kanmu, arzikin gold da diamond ne a Zamfara, shi sa ake yin wannan. In ka je Impressive Bakalori Maradun, kana kallon wannan wajen ka san dalilin da yasa 'yan China suka zo suka yi zaune gurbi a wajen. So yanzu haka report ɗin da muke da shi akan matsalar challenge ɗin da muka yaƙi gwamnatin jihar Kano, muka tabbatar ta daina siyasantar da harkar tsaro, sai ta koma ta bi layin da ake buƙata domin tarbiyyar Kano. Zaman lafiya ne yasa Kano ta samu ci gaba, rashin kwanciyar hankali kuma shi zai durƙusar da jihar.
Bagwai da Shanono gold da diamond ne a wajen. Yau ya kamata in ga al'umma, gold da diamond ne a Bagwai da Shanono. Shi yasa map suke bi, shi yasa suke ketowa, ba sa tsoron cewar ba jeji ma a wajen. Kawai daga Katsina ne za su shigo, sai wani ruwa da ya shigo na Bagwai dam ne.
Wai sai su ketara.
Sai su ketara kawai, sai su yi ta'addanci, sai su hau da kwale-kwale.
Comrade, lokaci na hararar mu, bari mu dan ɗaure shirin da wannan misali. Wani kira a cikin 'yan mintuna 2 zuwa 3, wani kira kake da shi ga shugabanni da kuma al'ummar, musamman matasan arewa?
shugabannin To, alhamdulillah, gwamnatin jihohi, gwamnoni ne suka gaza akan matsalar tsaro, suka haifar da talauci. Shi yasa muka ɗauko wannan korafi yanzu, muka ga tunda dattijan sun motsa har suna tunanin a dawo a gyara arewa, to muna kira gare su su zo mu haɗa gwiwa domin mu ceci arewa, domin mu ne matsala take akan mu, su tasu ta riga ta ƙare. Amma in suka dasa mu, suka goyi bayan mu, mu kuma duk iyaye da zamu, because mu ne zamu zama hukumomin 'yan sanda, a cikin mu ne za a samu sojoji, a cikin mu za a samu ma'aikatan gwamnati, a cikin mu za a samu 'yan siyasa wanda za su zama tun daga kansila, ciyaman, dan majalisar jiha, dan majalisar tarayya, gwamna, sanatoci, duk a ciki, har shugaban kasa. A cikin matasan nan ne su ne za a yi, domin su sun je ƙarshen peak. Mu kuma da muka taso har yanzu fa, har yanzu mu wai nono muke sha. Ba mu isa su yi da mu ba, ba mu isa su saurare mu ba, ba mu isa su zo su ce meye matsalar mu ba. Ya ilahi, wannan shine abin takaici da muke fama da shi. Kullum tunaninsu a kansu yake. Idan an ce haka za a tafi shekara 25, babu wani establishment, babu wani foundation da za a ce yau gashi zahiri ka gani dattijan arewa sun gina wata makaranta, ko primary ko secondary ko university a jihohin arewa da za a ce su suka gina. Haka ragowar kabilu suke yi, haka South West take yi, haka dattijan South East suke ko na South South suke yi? Ba haka suke ba. Suna tafiya ne based on master plan, road map da blueprint. Mu kuma abin da muke buƙata yanzu, su kalli kalubalen, mu zo mu haɗa gwiwa da su a ceci wannan ƙasar. Kuma dole idan wannan lokaci yayi, mu ne za mu decide ɗin waye zai zama mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mission ɗin mu kenan. Nan gaba sai mun zauna mun tsara komai. In zaka zama gwamna, to ga abin da zaka yi wa jiharka domin ga matsalarta. In zaka zama sanata, ga abin da zaka je da shi ka taimaki arewa. Idan zaka zama dan majalisar tarayya, ga abin da zaka je ka zama. Shi sa muna da wakilai a ko ina a
Amma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana da mataimaki.
I'm very sorry to say, ai yanzu muna buƙatar wanda arewa ce za ta yi decide ɗin ga wanda za ta bayar. In har kan za ta kai ƙara United gwamnatin America, gwamnatin America ta yi amfani da wani farfaganda ta cillo cewar sai an samu Christian representative a cikin executive council na shugaban ƙasa. Ita ce dalilin da yasa suka yi claiming on the ground. Let us open, mu faɗa wa duniya cewar duk masu kula da harkar tsaro na arewa 'yan arewa ne musulmai, sai su ma sun samu wakilci. To nan gaba idan ba mu ɗauka wa mu kanmu mataki ba, akwai yiwuwar su zo da ƙalubale na maganar addini da za su ce arewa Kirista ne zai wakilci arewa, bayan yawan jama'ar da arewa take da shi 75% musulmai ne. Mu kuma maganar yanzu da muke ba maganar cewar a koma da mu baya ba. Wancan abu da ya faru na Donald Trump ya zama wata ƙalubale, ya zama wata fitila da ya haska mana mu shiga taitaye mu, domin addinin mu yana cikin hadari. Mu shiga taitayen mu, domin tsarin mulkin mu, shugabanci yana cikin hatsari na maganar insecurity. Kuma shi Donald Trump ɗin, lokacin da ya zama shugaban ƙasa America, da bakinsa yake faɗa cewar USAID ita take finance ɗin Boko Haram. So kuma idan an ce yanzu Boko Haram ta kashe Kiristoci, sai kuma a ce musulmai ne suka kashe.
To, comrade, muna maka godiya da amsa kiranmu da kuma gayyatar da muka yi maka zuwa wannan shiri. Da fatan nan gaba ma in muka kwankwasa ƙofa za a amshi gayyata kuma a shigo mu dora daga inda muka tsaya. Domin ana ta ɗaga mun hannu, lokaci na
Amma ya kamata in gaya wa al'umma, barazanar da gwamnoni suke mana ita ta sa muka fasata, muka taho mu haɗa kai da shugabannin nan na elders domin su rinka tsawatar da gwamnonin su kula, su gane, su tallafa wa talakawa. Matsalar nan ta yi yawa a ƙauyuka, matsalar nan ta zama bala'i ga society. Su kuma duk rayuwarsu a birane suke, mafi akasarinsu ma duk suna Abuja.
Ba su san abin da yake ci a arewa ba. Jihohin arewa wuta ce take ci. Yanzu wutar nan ta taho jihar Kano. Gwamnatin Kano tana so ta siyasantar da wannan matsala. Ni ma rayuwata a cikin haɗari take da na faɗi gaskiya, na ce a daina kashe kuɗi, a dawo a kalli ƙalubalen tsaro a jihar Kano. Wannan shine abin da yake damu. Shi yasa muka kawo korafin wayannan gwamnoni wajen iyayenmu, domin su kuma su ɗauki matakin da su ɗauka su ba mu kariya, mu kuma mu kawo wa al'umma ci gaba, mu kuma isar da saƙon ga ita gwamnatin tarayya da 'yan majalisu. Duk wata bajet ɗin da za a yi, ya kamata a ware wa takin zamani kasafin kuɗi. Wannan yana cikin ajandar da zamu miƙa musu. Da ban iya faɗa ba, amma ya zama dole. In ya zama cewa agric za a ware mata biliyan ko tiriliyan 1, to sai ya zama kaso 50 takin zamani kilale za a siya a karyar da shi, domin talaka manoma su samu Ya wadata.
Don komai ya wadata.
kuma Abincin ya sauƙi.
To Allah sa. Allah shi kyauta.
Amin, amin.
To masu kallo, duka duka dai a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin shi bakon namu, wato Comrade Musa Mujahid Zaitawa, wanda shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasan Arewa, da kuma jami'an da suka naɗe mana wannan shirin a faifai, sai ni da na shirya na gabatar, Al'amin Ciroma, nake cewa mu tara a wani mako.